Je yana taɓa mai gidansu, ba ne Makari. To dan ya yarda da shi, sai ya ce masa shi ahlus sunna ne. Kaga Dr. Hussein bai musanta wannan ba. Abin da ya musanta da kace masa ya ce maka shi dan izala ne, kuma har yanzu kai baka iya tabbatarwa da ya faɗi wannan kalman ba. Kai ma ka ce eh, baka ji ya faɗi haka ba, ko kuma ka manta me ya faɗa. To ya don haka ya ce ma kari ya kai masa da ya ce shi dan izala ne. Domin idan har ya cewa shi dan izala ne, to yanzu da ya ce ya dawo kan suna ba kan wata ƙungiya ba, kaga da ya goranta masa ce ya warware kansa. Da ya ce shi dan izala ne kuma izala ƙungiya ne, yanzu a zuwa ce ya ce kuma baya ƙungiya. So
Fahimta ta game da wannan bawan Allah, a fahimta ta da shi kuma yanda ya gaya min ni da shi, asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Asali shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Asali kai ahli sunna ne ma, kamar yadda ya gaya min tun asali, tun kafin ka fara ganin sa a TikTok, tun kafin ya fara sharing ɗin abubuwa, yana rubuce-rubuce, yana wannan. Asali ni abin da ya ce min shi ahli sunna ne. Wato tun a baya akwai wani lokaci da ya taɓa kirana, yana so a ba shi dama shi ma ya ringa karatuttuka a fejin Sarki Zaki. Sai ya zo ya ce min shi ma gashi ɗan uwa ne ahli sunna, don haka yana so na sa baki tunda ya ga muna da alaƙa da Sarki Zaki, Sarki Zaki ya ringa ba shi dama yana zuwa ya yi karatu. Har ya ma sassoki waɗansu abubuwa da mu muke a wannan fejin, ya kuma sassoki waɗansu malama na sunna a wannan lokacin, ya ce ai abin da ake bai kamata ba, da haka kaza a ba su lokaci su ma su zo su yi karatu. Ya biyo ta hannuna so ɗaya, ya biyo so biyu. Da yake ni gaskiya ina da wani abu, wato bana saurin yadda da mutum, saboda in ne taskiya gare shi, to duk abin da ya faɗi na halakar da al'umma ni ne sila, ni ne wasila. Shi yasa ban fiye ba da lokaci in wa mutum tazkiya kai tsaye ba. Ni ban iya irin wannan ba, sai na bibiye shi, na kalle shi a nutsa, na karance shi. Saboda in ni an yadda da ni cewa abin da nake faɗi daidai ne, kuma shirya ne, kuma ilimi ne, kuma gaskiya ne, kuma sunna ne, to shi yanzu kuma ba a san shi ba, ba a san shi ba. Daga sanda na nuna shi, daga sanda na karkata zuwa gare shi, daga sanda na nuna cewa shi ɗin nan fa gaskiya ke faɗi, to in ya je ya faɗo ƙarya, to ni ne sila. In ya ɓatar da al'umma, ni ne sila. Da haka Allah sai ya tambaye ni, dan al'umma ba su yadda da shi ba sai ta hanya ta. To gaskiya wannan lokacin shi yasa duk da ya ce shi ahli sunna ne, ya nemi ya kutsa fejin Sarki Zaki, kawai sai ne masa haka. Wannan kuma maganar da muke yi a yanzu, ƙila yana sauraro na, in ya isa ya fito ya ƙaryata, ya ce ba mu haka ni da shi ba. Ya zo min a siffar shi ahli sunna ne, saboda yana so ya yi karatu a fejin. Na rantse da zatin Allah mun yi haka da shi, in kuma ya isa, kuma ina da audio, saboda ina ajiye abubuwa saboda rayuwa. In ya isa ya fito ya ce bai zo min a siffar shi ahli sunna ba ne, bai nemi ya yi karatu ba, ba mi wannan abin da nake faɗi tattare da shi ba. To nan dai daga ƙarshe bai samu shiga ya je ya yi karatu a wannan fejin ba. Sai ya biyo wata hanya kuma, ita ce ta biyu. Akwai sanda aka yi hacking ɗin fejin Sarki Zaki, aka yi hacking ɗin fejin, wato aka ƙwace shi daga hannunsa. To haka ana ta binkicen waɗanda suka yi wannan hacking ɗin, sai ya je ya bi Sarki Zaki yake gaya masa waye haddashi a cikin waɗanda suka yi hacking ɗin, kuma zan iya rantse ma ƙarya yake ba shi a ciki. Ya je ya ce ai Sarki Zaki haddashi aka yi hacking ɗin fejin, amma yanzu ya gane yana ba wa Sarki Zaki haƙuri. Sarki Zaki ya zo ya sa hotonsa live, ya shiri a kansa, ya sa hotonsa a kan screen, ya yi bayani, ya ce to wannan yana daga cikin waɗanda suka yi mana hacking ɗin feji, amma gashi yanzu ya zo yana neman a yafe masa. In ban manta ba, kila ko hakkiransa aka yi bayani.
To duk wannan me yake nuna ma? Alamun ƙaƙa za a yi ya kutsa har ya zamanto ya fito ta ƙarfi ta ko'ina, shi ma yana so ya faɗi a ji. Wanda kuma zan iya rantse ma ƙarya yake, ba shi a cikin waɗanda suka yi hacking ɗin wannan pejin. To bayan an yi haka an gama, sai akwai wani ɗan ɗariƙa Holman. Wannan bawan Allah ya taɓa zuwa Isha FM ya yi karatu. Sai wani ɗan uwa nasa na ɗariƙa ya kira. Da ya kira na ga yana a haka jinjina masa cewa ai kaza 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 kaza. Sai ne maza maza sai na kira Holman. Na ce Holman, na ce fa ga wancan bawan Allah ɗin ya zo yana cewa shi ɗan ɗariƙa ne, gashi can yana karatu, na ji wani ma ɗan ɗariƙa ku yana jinjina masa. Ai na ce ku illa ku ‘'yan ɗariƙa shi ne yayin da mutum ya zo ya jingina kansa zuwa gare ku, kuma kuka tabbatar kuna da shakku ko mai, ba kwa fitowa ku yi bayani, sai ya je ya yi wani kwaɓa kuma mun zo muna cewa ɗan ɗariƙa ne, ku ringa cewa a'a. Na ce na ji wayarka da kai da shi kuka tattauna, da ka ga wani ɗan uwansa ɗan ɗariƙa can yana jinjina masa, yana zaton cewa shi ɗan ɗariƙa ne. Na ce ya kamata tun da kai kun yi waya da shi, ya kamata kai kira Isha FM ka je ka tona masa asiri. Sannan kuma na ce masa amma ka fara tuntuɓar Sarki Zaki, ka tambaye shi ka ce waye wannan. Ile ku haka aka yi. Ya je ya tambayi Sarki Zaki, ya tura masa hotonsa. Sarki Zaki yana buɗe baki sai ya ce ai wannan da ka gan shi ɗan izala ne ai. Sai ce ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne. To a wannan lokaci da yake abin ya ɓatar rai, saboda ni na san shi har na shiga Isha FM, saboda na shigo a fusace da zuciya. Ni saboda ina jin ba daɗi mutum ka zo kana ƙarya kana yaudara al'umma. Ina jin ba daɗi saboda ba zan iya yin wannan ba. Duk inda nake ina fito da kaina ne. In za ka yi ni ka yi ni, in kuma ba za ka yi ni ba kakka yi ni. Ba wai jama'a nake nema ba. Da zan kwana ina gaya ma abin da ranka yake so Allah bai yarda da shi ba, na taɓe, na yi asara. Ba abin da ran samu a wajen Allah sai azaba. To saboda abin ya wannan ɗina har na kira wannan shirin. To haka kuma ile a TikTok sai ya bayyana a TikTok. Da ya bayyana a TikTok a zumma shi ɗan ɗariƙa ne. Akwai wani Malam Sultan, wani ɗan uwa wanda muke tare da shi, sai ya nemi zai yi ai muƙabala da shi cewa ai ga wani ɗan ɗariƙa nan ya fito. Sai na ce wa Malam Sultan, na ce kakka zauna da shi. Ai na ce ƙarya yake, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ƙarya yake. To nan dai daga ƙarshe Malam Sultan ya je ya zauna da shi. Aka yi zama na ɗaya, za a ƙara na ɗaya, ya gudu bai ƙara ba. Wato yanda na fahimci wannan bawan Allah a taƙaice ‘yan uwa shine wato mutum ne wanda ke karkata ga abin da ke calling attention ɗin jama'a. Ko da wannan abin ba daidai ba ne, duk abin da zai calling attention ɗin jama'a to zai iya yin sa. Tunda har ya zo ya min ƙarya ya ce shi Ahlus sunna ne. Muka yi waya da shi da yawa a zumma shi Ahlus sunna ne, yana nema sai an ba shi dama ya yi karatu a fedin Sarki Zaki, a zumma shi Ahlus sunna ne. In kuma ƙarya ne ya fito ya ce ba mu yi haka ni da shi ba. Daga ƙarshe dai bai samu wannan dama ba. Sannan ya ƙara fitowa ya ce ai hadda shi aka yi hacking ɗin fejin Sarki Zaki. Shi ma in ƙarya ne ya fito ya ce ƙarya aka yi, san ba a yi wannan ba. To shi yasa ƴan uwa a taƙaice abin da ni na fahimta kenan. Kuma dalilin da yasa ne wannan bayanin shine
Wanda ya faru tsakaninka da shi Alkanawi. Wala ni da na so maganan a barta haka, amma tun da ka fito da ita akwai wani nuktan da ka tayar wanda dole a ƙara bayani a kanta don mutane su fahimta. Nuktan nan shine cewa akwai audio a wurinsa da shi yake cewa wai ka ce masa kai ɗan izala ne.